المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو بكر بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواس قطب الأقطاب فريد داري على الإطلاق حاتم الأتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف بجاه رسول الله. ورضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها من قاف إلى قاف. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, yau muna zama na adadin Muhammadu shine 92. A zaman da muke maimaici ne a cikin abin da muke kai. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya datar da mu albarkan sayyidina Rasulullah. Jiya mun yi magana akan dukkan wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Mun yi magana akan ta'as, wato ismatu, menene isma, yaya kuma bashariya, yaya me isma, me tahaffuzi. Karatu huɗu muka yi amma biyu ne. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amaratu bisu'i, in an ce nafsu kalbu ne, kalbu ita ce nafsu. Kaga shine jiya muke faɗa. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. La uqsimu bi yawmil qiyamati wa la uqsimu bin nafsi allawama. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha. An-nafsu ka gani, wa ma sawaha, nafsu wa ma sawaha. To can ya aituha nafsu mutma'inna. To martaba guda uku na bayan nan gabaki ɗaya, in an ce nafsu, to ana magana ne akan kalbu, kalbu, kalbu. Domin zuciya ita ce take canzawa daga wannan kujerar ta dawo amara, ta dawo mulhama, ta dawo radiya, ta dawo mutma'inna, ta dawo radiya, ta dawo mardiya, ta zamo nafsul kamila. Hawa bakwai ɗin nan zuciya ce. In ta tashi daga wannan gidan ta dawo wannan gidan, ta karu. In tashi daga wannan gidan ta koma wannan gidan, ta karu. To asalin Annabi Yusuf ya yi magana ne akan annafsu. Wannan nafsin da yake magana, yana magana ne akan asalin bashariya, nafsu ta bashariya. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amarata bisu. Wannan kowa ne amarata bisu'i, amma illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya to wanda Allah ya so su annabawa, sannan salihan bayi wanda Allah ya zaɓe su. To illa ma rahima rabbi duk suna cikin su. Su ne wa'annan annabawa a sama, rusulu a saman annabawa, sannan wa'inda suke bin annabawa a matafiya, illa ma rahima rabbi kenan. To su kuma nafsu tana nan ne a tsakanin annabta da wulaya. Annabta da wulaya. To a annabta ana kiran nafsu da isma. Isma ba su yi su saba wa Allah ba, ba yadda za a yi wanda annabi ne ya saba wa Allah, ba zai yiwu ba. Amma shi waliyi shi kuma yana iya saban Allah, zai iya saba wa Allah ya tuba, ya saba wa Allah ya tuba, ya saba wa Allah ya tuba. Wannan yana tafiya gwargwadonsa. Kaga isma, wannan kuma isma, wannan kuma tahaffuzi, tahaffuzi ake kira. To a nan shine mazala sallallahu alaihi wasallam ba sallahu nabiyin illa wala halifatan illa walahu bidanatani. Wannan bidanatani, kaga halifatullahi fil ardi, nabiyullahi halifatullahi.
Nabiyullahi halifatullahi. To kuma kunna mustakhlifina fil ardi nanubu manaba alqudama alladhina qad madaw. To abinda zai baka sai ce to shikenan, annabawa akwai abubuwan da yake faruwa a jikinsu na bashariya. Bashariya yana ba su mataki guda biyu. Bashariya tana ɗaukan inama ana basharun mislukum, inama ana basharun mislukum. To bashariya akwai abin da yake jibiliya a kansa wanda sabo yana tare da bashariya, sabo yana tare da bashariya. Wannan shine jiya na ce shi yasa mala'iku da suka zo sai suka ce Ubangiji, a taj'alu fiha man yafsidu fiha wa yasfiku dima'a. Kaga a taj'alu fiha man yafsidu fiha wa yasfiku dima'a. To kaga a taj'alu fiha man yafsidu, ai fasadu fil ardi yana daga ciki kashe-kashe. A fasadu yana cikin fawahishu, yana cikin fawahishu, yana daga cikin qatlun nafsi, duk fasadu ne fil ardi. To shikenan, kaga wannan ɗabi'a ne na ɗan adam. Shi yasa mala'iku sai suka faɗa wa Ubangiji, atajalu fiha man yafsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdik. To tasbihin nan maili ne, mala'iku ba su isa su saba wa Allah ba, ba wani mala'ikan da ya isa ya saba wa Allah. Saboda haka babu wani annabin da ya isa ya saba wa Allah, saboda wannan matsayin aikin su kenan yadda ake nufi. Saboda mala'iku abin da suke nema mamaki ne ma su yi tunani akwai wanda zai iya saba wa Allah. Wannan mala'ikun an gini su akan haka, akwai wanda zai iya. To haka wanda yake annabi ne shi ma bai sai saba wa Allah ba, saboda maganansa da'iman yana sauraro ne ya kalli abin da Allah yake nufi da shi, ya kalli abin da Allah yake nufi da shi. To shine jiya sai muka raba to ga matakin zuciya yadda take saban Allah, yadda za ta iya aure, za ta iya neman kuɗi, za ta iya, amma ba za ta iya saba wa Allah ba. Zuciyar annabawa kenan. Saboda haka ya yi tahassusi da bashariya ne amma halal. To akwai kuma zuciya wanda aka yi ta kan biɗa na tani ɗin nan da manzo Allah ya ce. To ita kuma za ta yi tamilu ila shahawati, za ta yi sha'awa, za ta kuma saba wa Allah almuharramati, za ta nemi kuɗi, za ta yi komai, amma za ta saba wa Allah. To kaga wannan nafsun ita ce nafsul hawa ya rinjaye ta kenan a cikin wannan, ita ce take iya samun tahaffuzi. To sai dai me sultanin ruhi ƙahirun limailin nafsi wa hawaha. Sultanin nafsi shi, sultanin nafsi ƙahirun, shi kuma mai rinjaye ne limailin nafsi wa hawaha, shi kuma akan mai mailin nafsi, karkatan zuciya, wa hawaha. To abin da yake kaucewa nan gaba ɗaya, babu wani annabin da nafsu take da wani abu a kansa, tare da Annabi Yusuf ya faɗa, amma ya faɗe shi ne a matsayin jibiliya. To abin da za ka sake ganewa ya ga to menene hawaɗiru? Hawaɗiru arba'atun. Hawaɗir tunani yana zuwa ne guda huɗu: nafsu, kalbu, rabbu, ce maliku, rabbu. To shi hawaɗir ɗin nan ya kasu, yana da hawa huɗu ne, amma hawa hudun sai wanda mutum ya tsaya. Duk gidan da kake, to a lokacin yadda abin yake kenan. Duk gidan da kake, tunani ne wanda za ka same shi 70,000 ne yake juyawa, 70,000 haka take ita, daidai adadin mala'iku da suke ɗawafi. Shi yasa ɗawafi ga baki ɗaya mala'iku, ko da mutane ko ba mutane, mala'iku 70,000 ne suke ɗawafinka, suke ɗawafin ɗakin Ka'aba. To shine za ka ji malamanmu suke magana akan nafsu ce, ai kalbu ce in ta tsarkaka, ita ce ake mata ɗawafin. To wannan ɗawafin haɗiri ne, tunani 70,000 mutum yake ko da bacci yake yi, sai ka yi 70,000 a awa 24. Wannan to shine. To wannan lokacin da nafsu take cikin kanta, in nafsu ce Sha'awa ne. Yawa, kamar kaga cin abinci, nama, wani abu dai na sha'awa, ko da na halal ne ba na haramun ba, nafsu ce take kawowa, nafsu ce. Domin kaga cin abinci ai ba lada ba zunubi. Cin abinci ba lada ba zunubi. Ka yi sha'awar miyan kuka, ka yi sha'awar miyan kubewa, ka yi sha'awar farfesu, ka yi sha'awar kaji soyayyu, duk wannan babu lada babu zunubi, kai dai kawai da ka ci ne kawai, kamar ka ci banza. Haka yake a sunna, a cikin addini babu lada babu kuma zunubi. Wannan shine nafsu ne, sha'awa ce. Ka sha ruwa, to kai ne kuma za ka iya mayar da ruwan ya zamo ka amfana, ko ka mayar da abincin ya zamo ka amfana. Kamar za ka ci ka ce bismillahi, ko kuma kamar za ka ci ka ce na yi niyan ciyar da bawan Allah. Kai ne za ka ci abincin, to kuma za baka ladan sadaka. To wannan kai ne, in ba malami ba ne, to duk lokacin da ya ci, ya ci a banza, ya ci a banza. To kaga nafsu ne, sha'awan da kai wannan ba a kama ka da komai ba, amma ka tsaya dai a aikin ciye-ciye. Haka za a ɗauke ka, ka tsaya aikin ciye-ciye, amma in ka shigar da addini a ciki, ka fahimci wani abu, to ka a lokacin ka gane menene ake nufi. Kaga kaman kalbu, ita kuma shedan ne, kalbu ita kuma zuciya, shedan ne kawai ake wasa, yake wasa da ita. Shine can na bayan nan na yayi abu mara kyau, bari ya kamata in zalunci ne, ya kamata, ba ma zai faɗi zalunci ba, wani lokaci zai faɗi ya kamata wane ya yi aski, bari in make shi haka kawai. Haka haka ita take sawa, ita ce duk zuciya ne take sawa duk abin da za ka yi. To ita kuma a nan ne ake samun bambancin yadda kake ganewa. To sai kuma yin abu don Allah ko yin abu don a baka lada. Ya kamata mu yi sallah, ya kamata ko da nafilan nan a yi, ya kamata ko da don a samu lada. To wannan samun ladan shi kuma malaki ne. Sannan ya kamata abu kawai zan yi shi don Allah yana so in yi. To wannan shi kuma shine rabbani, shine tunanin da yake cikin haɗiri kenan guda kashi huɗu. Shine ake samun wannan a kashi hudun, tunani ne wanda yake fita a duk awa 24 so 70,000. Allah ya taimake mu. To Allah ne yake ƙarfafa mutum da wannan. To wanda ko Allah ya ƙarfafa shi, to ina ganin babu wani sabawa ma Allah da zai yi a cikin manufansa. Allah ka ƙarfafa mu. An tambayi Shehu Tijani a zama na 92 kenan. Wasu altu radiyallahu ta'ala hal ikhwatu sayyidina Yusuf, ka gani al ikhwatu wal akhawatu, bambancin ikhwa yan uwa. Shi yasa sufaye sun ce ahawatu fillahi, yan uwa da alif da fataha, ahawatu fillahi mafi yawan lokaci ba sa son bala'i ya same ka. Eh, ba sa so, dan za ka ga ba ɗan uwanka ba na jiki ba fa, eh, ɗan uwa na Allah baya son wani abu ya same ka, baya son mutuwanka, baya son a cuce ka. Amma ɗan uwa na jiki ikhwatu, su kuma suna iya cutar da kai su halaka kama, eh, saboda abin da ya faru akan yan uwan Annabi Yusuf. Eh, wannan shine. Amma a hawatu fillahi bil alif bil fatah al alif ba haka ba ne. Eh, ba za su so wani abu ya same ka ba. Amma yan uwa na jiki su kuma za su so a karya ka. Eh, duk yadda za a yi a karya ka, ko don hasada, ko kana da shi, ko a yi ƙoƙarin a kashe kama don a ci dukiya, duk ana iya yi. Amma banda akhawatu fillahi, banda akhawatu fillahi. To shi ne aka tambaya alayhi salatu, hal hum anbiya'un, su ma annabawa ne yan uwa Annabi Yusufu, aw laysu bi anbiya'in, ko kuma ba annabawa ba ne? Aljawab, amsa, innahum anbiya, su annabawa ne, bi dalili qauli subhanahu wata'ala, saboda Ubangiji ya ce wa wahayna ila Wa auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'di, zuwa ila qawli wal asbat. To asbatu su ne 'ya'yan Annabi Yaqubu. Asbatu kenan. Wa hum auladu sayyidina Yaqub, su ne 'ya'yan sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam. Wa ma fa'aluhu, amma abin da 'yan uwan Annabi Yaqubu suka aikata ma sayyidina Yusuf da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, fa ya tamilu annahu kana zalika ja'izan fi shar'i abihim, ya iya ɗaukuwa wannan ya zama ja'izi ne cikin shari'an babansu, tunda kowane annabi yana zuwa ne da shari'ansa. Aw fa'aluhu, ko suka aikata shi, ko aw fa'aluhu qabla nubuwatihim, ko kuma sun aikata ne kafin annabtansu ya tabbata. ‘Ya'ya ne 11 ko 12 har da Annabi Yusufin a ciki. ‘Ya'ya ne su 12. To dukkansu annabawa ne, dukkansu annabawa ne. Li'annal ismata, domin isma ɗin laysa bi majmu'un alaihi qabla nubuwati, bai zamo ya samu tattara ba kafin nubuwa. Wa haza gayatu ma yuzkaru fi haqqihim, wannan shine gayan abin da za a faɗa cikin haƙƙin su alaihi salatu wassalam. Intaha. Wasu altuhu, na tambaye Shehu Tijjani radiyallahu anhu an qauli ta'ala, da Ubangiji yake cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Walau annahum halittan duniya da sun zalunci kansu suka zo wajenka ya Rasulallahi, fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahum rasulu, kai kuma annabi na ka nema musu gafara, lawajidullah tawwabar rahima, za su samu Allah tawwaban mai tuba ne, rahima mai jin kai. Fa jabar radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya amsa bima nassahu, abin da ya ce kala faman waqa fi zambin, duk wanda ya fada a cikin zunubi, waja ilaihi sallallahu alaihi wasallama, ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mustaghfiran, yana neman gafara, wa ta'iban, yana tuba, wajadallaha gafuran rahima, zai samu Allah gafuran mai gafara ne, rahima mai jin kai. To shikenan, yanzu ya za ka yi ka samu? Za a ce aya ta gama aiki kenan tunda yanzu ba annabi? Ya za yi? Ya za a yi ka sadu da annabin? Bashi. Ya za a yi ka sadu da annabin? Faman waƙa a fi zambin, wanda ya fada cikin zunubi, waja ilaihi, ya zo wajen Annabi Muhammadu, mustaghfiran, yana mai neman gafara, wa ta'iban, yana mai tuba, waje da Allah gafurar rahima, zai samu Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Ya za a yi tun da ba annabin kenan?
Akwai shi.
To yana ina?
Hadisin hayati khairun wa mamati khairun lakum.
Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum tu'radu alayya a'malakum in wajadtu al-khayra hamidtu Allah wa in wajadtu ghayra dhalika fa astaghfirullah lakum. To wannan mataki na biyu sai ka ce astaghfirullah ya Rasulallahi. Kalmar da aka faɗa kenan, astaghfirullah ya Rasulallahi, haka za ka faɗa. Astaghfirullah ya Rasulallahi, haka za ka faɗa. Saboda shi manzo Allah yana jin ka a ko'ina yake, a ko'ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da kai. Saboda haka astaghfirullah ya rasul, astaghfirullah ya Rasulallahi. To kai istighfarin wajen Allah ya Rasulallahi dan ka karɓa. An gane? To shine can zaka karanta, akwai daga sirrin da ake karantawa a ce amutallahajal mahadaniyu, amutallahajal mahadaniyu, Astaghfiruka ya Rasulallah. Astaghfiruka ya Rasulallah. Astaghfiruka ya Muhammadu Rasulullah. Astaghfiruka ya Muhammadu Rasulullah. Kaga astaghfiruka ya Muhammadu Rasulullah. To kaga astaghfiruka ya Muhammadu Rasulullah. To a sirrin sufanci, to wannan daidai yake da walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka. Shine istighfarin da za ka yi a gaban manzan Allah, ka nasabta istighfarin da annabi. Dan haka abin yake, astaghfiruka ya Muhammadu Rasulullah. To shine ka nasabta istighfarin da annabi Muhammadu, shi kuma annabi Muhammadu sai ya ɗauka ya kai wajen Allah. Wannan shine yadda sufaye suke yi. Wa itiyani lahu sallallahu alaihi wasallama ba da mauti ka hayati, ka gani, domin zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya koma ga Allah kamar rayuwansa ne. Wa qabulu tawbati wal amal, karɓan tuba da aiki, min kulli mu'minin, daga kowane mumini, maqdu'un biha, yanke Allah ya karɓa a gaban manzo Allah. In sadara kullu minhuma ala qanunin shar'i, in dai ya zo ta wajen kanunin shar'i ne, zahiran aw batinan, ko zahiri ko baɗini. Kaga bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai akwai balarabin da ya zo, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahum rasul lawajad la tawwab rahima faqad zalamtu nafsi wa ji'tu ilayka mustashfi'an wa mustaghfiran ya rasulullah. Sai aka ji daga cikin kabarin, je ka an maka gafara, je ka an maka gafara, har salasa marrati. Saboda shi hayyun fi kabarihi, hayyun, ba wai sai baya ba. Wasallamtu min al-awaril al-ibtali, na miƙa wuya daga awarili na ibtali, na batawa. Min hama ya kunu fi zatal fi'li nafsahu, daga ciki abin da zai kasance cikin aikin kansa. Wa min hama ya kunu harijan anil fi'li, da wanda zai fito kuma cikin wajen aikin. Fallatihiyya min zatal fi'li, wanda cikin zatal fi'li, a cikin aikin ne kake yi, hiyar riya'u, shine kamar riya. Wata sannu lijalabil gardi, ko kuma aikata abu dan neman jan biyan buƙata, min alhaliki, daga halitta, au dafa'an, ko ture abun. Wal ujubu, da jiji da kai, huwa adamun shuhudul minnati, shi ujubu shine rashin ganin abin da Allah ya maka. Rashin ganin abin da Allah ya maka, ma'ana babu tawadu'u, babu kaskantar da kai. Domin rashin ganin abin da Allah ya yi wa mutum, to babu bala'i mai cin mutum kamar haka. Shine shuhudul minnati, ka kalla me Allah yake, me Allah ya ma. Wani makadi, ina yawan faɗansa, kuturu ne, makaho ne, a harasun ba bebe ba ne, amma makadun ba shi da kafa, mushallul jawarihi, ya shanye kuma gabaki ɗaya, kuma yana da kuturta, kuma makaho. Sai wani yana cewa, sai aka ji shi a cikin dutse yana cewa alhamdulillahi allazi faddalani ala kasirin min ibadihi. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya fifita ni a cikin bayansa. Guridin kenan. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya fifita ni a cikin bayansa. Da aka leƙa sai aka same shi, gashi kuturu, gashi makaho, gashi mushallun, gashi kuma makadun, ba shi da kafa, ba iya tashi. Kai wuridinka kenan wannan eh. To wannan illan duk ya ce ai an ba shi lafiyan zuciya. To lafiyan zuciyar nan kuwa ya fifici komi, shine yana daga cikin ru'yatul minnati. Amma duk wani abin da ba za ka ga Allah ya maka ba, to lallai za a fara tuhuma. Ai an yi wasu wane ba a yi masa ba, wane yana da shi, shi ba da shi, wane. To ba yadda za a yi mutum ya gode wa Allah, yana ba da wahala. Amma duk gurin da kake kallon an yi kai an maka, To za ka iya godiya wa Allah, ka san cewa kafi wani. Amma in kana ganin kawai ba a maka ba, ba a maka ba, an barka haka, to ba za ka iya godiya wa Allah ba. Allah ya kiyaye. Na'am. Wa hadha al-akhir huwa li hasati al-khasati faqat. Wannan da keɓantattun keɓantattu ne. Wal awarid al-ibtal harijatu, shi kuma arili wanda yake ɓatawa na harijatun anil fi'li, wanda ya fita da wajen aiki, ka tarki salatul asri, kaman barin yin sallar la'asar bai yi ba, hatta gari wata shamsu, har rana ta faɗi, min gairi uzirin, babu uzuri, kan nisiyani wa naumi, ko bacci ko mantuwa. Wa ka qazafil mu'minina al muhsinina, kaman jifan mumini muhsini da zina, wa ramihi lahu bi zina, kai masa rami bai yi zinan ba ka ce yayi. Wa ka akalihi ujratul ajiri, kaman mutum ya ci kuɗin wanda ya bar aiki, ba da wafa'i amalihi, bayan ya gama aikinsa. Wa ka ta'ammudihil akalil haram, kaman da gangan ya ci haram, walan ya tub minhu, bai fita bai tuba ba. To wayannan duk baki ɗaya yana daga cikin awarul ibdali, wanda yake arili na ɓata aiki, harijatun anil fi'ili. Harijatun anil fi'ili, wancan kaga ba harijatun anil fi'ili ba ne wannan, wancan yana nan ma yakunu harijan anil fi'ili, ma yakunu min zatil fi'ili nafsahu. Wannan kuma ma yakunu harijan an fi'ili. To wannan yana daga cikin harijatun anil fi'ili, wanda yake fita daga cikin aiki. Wa kan riddatu, kamar ridda, wal iyaz billahi, Allah ya tsare mu. Wa kazalika sabbu sahaba, haka nan zagin sahabbai, ridwanullahi alaihim, amincin Allah ya tabbata gare su. Fama zikira fil hadisi, abin da aka ambata cikin hadisi, annahu, lamarin, la yaqbalu lahu sarfan wala adalan, duk wanda yake zagin sahabban manzala sallallahu alaihi wasallama, Allah baya karɓan nafilansa ko farillansa, nafilansa ko farillansa. Fa kullu ma kana min al-muhabbati, duk wani abin da yake sa mutum ya rusa aikinsa, fi zatil fi'li, a zatin fi'lin, tahabadu al-amalu alladhi waqa'at fihi la tata'adda li ghairihi. Kaga yanda abin yake kenan. Wato idan abin da ya rusa aiki, in aikinka zai rushe saboda wal iyaz billahi, mutum a ce yayi ridda, ya fita daga musulunci, to muhabbadatul amali, duk aikin da ya yi Allah ya rusa, amma idan an yi kyautan aikin ne aka baka kuma baya ciki, baya ciki. Fa kullu ma kana muhabbadatin fi dhatil fi'li tubadu al-amal allazi waqa'at fihi la tata'adda li ghairihi, fihi la tata'adda li ghairihi. Kaman mutum ya yi rida, Allah ya kiyaye. To kaman a ce irin mu karanta ma wane ƙul wallahu kafa uku, Allah ya sa a cika da imani, mu karanta wa wani irin wannan kyautan. To ko da mutum ya yi rida, to aikinsa ne ya rushe, amma wa'innan addu'o'in ba su rushe ba. Yana dawowa zai haɗu da wancan kuma, saboda Rahman Ubangiji. Wal muhabbadati, ita muhabbadati harijatun anil fi'li, hiya allati tuhbadu kullu amalin taqaddamaha. Muhabbadatul kharija anil fi'li, ta fita daga fi'li, hiya allati tuhbadu kullu amalin taqaddamaha. Wassalam. Wasaltuhu, na tambayi Shehu Jayan radiyallahu anhu an ma'ana qaulihi, ma'anan faɗin sa, wa man ya'malu su'a aw yadhlim nafsahu summa yastaghfirullaha yajidillaha gafuran rahima. Wa man ya'malu su'a, wanda ya aikata mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirullah, sannan ya nemi gafaran Allah, yajidillaha gafuran, zai samu Allah gafuran rahiman ne. Fa jaba, sai Shehu ne amsa, ma'anar aya anna man iktarafa zamban Duk wanda ya aikata zunubi, kabiran wa sagiran, ko babba ko ƙarami, suma raja ilallahi ta'ala, sannan sai ya dawo wajen Ubangiji, ha'ifan, yana mai tsoro, min uqubatin, saboda kar uquban zambihi, zunubin ta same shi, fatadarra ilallahi ta'ala, ya kaskantar da kai zuwa ga Allah, wasu alahul magfirata li dhanbihi, sai ya nemi gafaran Ubangiji cikin zunubin allazi iqtarafahu, wanda ya aikata, wajadallaha gafuran rahima, zai samu Ubangiji gafuran, mai gafara ne, rahiman, mai jin kai, bi hasbi wa adihil jamili, gwargwadon alkawarin da aka yi masa mai kyau. Walam ya kharuj istighfaruhu khaiban, bai fita daga barin istighfarinsa, walam ya kharuj istighfaruhu khaiban min magfiratin, bai fita daga istighfarinsa, bai fita daga tsoronsa daga samun gafara ba, bi shahidi qauli sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin manzala sallallahu alaihi wasallama, laulan tuznibu wa tastaghfiru la zahaba Allahu bikum wa la ja'u bi qaumin yaznibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfir lahum. Laulan tuznibu, laulan tuznibu, da ba kwa zunubi, la zahaba Allahu bikum, da Allah sai shafe ku, wala ja'u bi qaumin, sai Allah ya kawo waɗansu mutane masu yin zunubi, yaznibuna, suna zunubin, fa yastaghfiruna Allah, suna neman gafaran Allah, fa yaghfir lahum, sai Allah ya gafarta musu. Me hadisin yake nufi? Na'am.
Mutum ya yi zunubi ba damuwa kenan ko kuma?
Tambaya ne, kai ne zaka ba da amsa.
To shi wato dai ana buƙatan bawa ya kasance mai tuba ne, saboda in ba ma don dalilin tuban ba da ba zan ban shi ba.
Ana nufin ba yadda za a yi bawa ya zama ma'asumi. Saboda an san in yayi tuban Allah mai karɓan tuban ne.
Dan ka yi zunubin ka tuba ma aka yi ka.
Shikenan. Shi ne asalin wannan darajar na Annabi Adam, wannan Annabi Adam ya fara samu. Shi ne asalin wannan abun, wannan sunnan Annabi Adam ya nuna ashe mutum ba Allah ba ne. Saboda haka tunda ba Allah ba ne, to zai yi zunubi. Tunda kuma zai yi zunubi, to menene mafaran zunubin? Shine fata ba alaihi. Wannan sunnan da Annabi Adam ya fara ajiyewa kenan. To duk mutumin da baya ganin yana zunubi, ba kwa ganin mutane duk yawancin 'yan izala in ka lura da su ai a tsarkake suke. Ka ga mu kuma a dame muke, kullum neman gafaran Allah muke yi. Su kuma suna ganin aikin banza muke yi, ba irinmu ba ne. Su a tsarkake suke saboda kullum ko menene su suke gabatar da kansu. Mu kuma gabaki ɗaya muna jinkirtar da kanmu, muna ganin cewa mu ba mu kai ba, mu ba mu kai ba, saboda wannan neman gafaran. To wannan neman gafaran shine asalin gaskiya, saboda in mutum baya istighfari, baya neman gafara, to yana haɗuwa da bala'in da ba zai iya ɗauka ba. Gashi kamar talle ne ai, laulan tuznibu wa tastaghfiru la zahaba Allahu bikum wa la ja'u bi qaumin ghayrikum yaznibuna fayastaghfiruna fayastaghfiru Allah lahum. Laulan tuznibu la zahaba Allahu bikum wa la ja'u bi qaumin ghayrikum yaznibuna fayastaghfiru Allah fayastaghfiru Allah lahum. Amma ce to laifin mai shi yayi shine sufa suke cewa iza qulta lan tuznif faqala mujibatan wujuduka zambun la yuqas bihi zambu. Idan ka ce baka zunubi, to sai a amsa maka mujibatan wujuduka, ganin kanka zambun shi kansa zunubi ne, la yuqas bihi zambu, babu zunubin da ya kai wannan, domin ka san ba kai kai kanka ba, yin ka aka yi. To har ka ce baka zunubi, to ai ka rushe. Allah ya kiyaye. Yuridu izhar fadlihi, Ubangiji yana son ya bayyana maka fadlansa ne ala halqihi, cikin halittansa. Wa fi ayatin, A cikin wata aya, raja'an azimu, raja'i ne mai girma, wa wa'adun jazilun, da sakamako mai gwabi, fi anna man istaghfara Allah, wanda ya nemi gafaran Allah, min zunubi, daga zunubinsa, wata darra ilai, ya kaskantar da kai, sadiqan, yana neman gafara, gafarar Allah lahu ayyan kana, Allah ya gafarta masa koya zunubin yake. Wa haza mashhadun, wannan mashhadi, fihi raja'un azimun, akwai raja'i mai girma, wannan su gafiluna anwa, gashi ko mutane ba sun yi ba, sarraf kana gabarinsa. Wa bi hadhihi aya, a cikin wannan aya, talabul istighfari, neman istighfari, la gairu min la gairu, ba wani ba, min gairi taubatin, ba tare da tuwa. Fa iza saddaqa Allah bi tadarru ilayhi, idan Allah ya gaskata mutum da kaskantar da kai zuwa gare shi, fi talabil magfirati, wajen neman gafara, wajadallaha gafuran, zai samu Allah gafuran rahiman, mai rahama ne. Munasib na wancan balarabin wanda yake cewa, ya Rasulallahi, ka ce in an mutu za a tashi. Ya ce e, in an mutu za a tashi. Ya ce to bayan an mutu in aka tashi, ka ce kuma Ubangiji zai maka, za a yi hisabi. Ce e, za a yi hisabi. Ya ce to waye zai hisabin? Sai ce Allah. Sai ce Allah da kansa shi zai yi hisabin? Ya ce Allah ne zai yi hisabin. Sai balarabin ƙauye sai kaɗa kansa kawai sai juya. Sai manzo Allah ya ce masa, ya amsa ka juya? Sai ya ce eh, to in dai Allah ne zai yi, to ko lallai ba wanda zai shiga wuta. Ya ce a'a, idan Allah ne zai hisabin ba wanda zai shiga wuta? Sai ce eh, ba wanda zai shiga wuta. Ya ce to me yasa ka faɗi haka? Sai ce li'annahu gafurur rahim, domin Ubangiji mai gafara ne mai jin kai. Manzo Allah sai ya kalli balaraben sai ya ce wallahi faqiha al-arabiyu, wannan balaraben ya san Allah. Li'annahu gafurur rahimun. Ya ce wallahi faqiha al-arabiyu, wannan balaraben ya san Allah. To wannan sanin Allah yana zuwa da ma'anoni daban-daban daban-daban, gwargwadon tafiyarka, gwargwadon gane Allah. Idan ka tafi kai nisa sai ka ga abubuwan sun fito a nan kuma gwargwadonka. Saboda haka sanin Allah nan yana da amfani idan mutum ya yi. Allah ka yi mana, Allah ya ba mu sa'a. To mashhadin da yake kenan, innal abda, shi bawa, iza nazara fi sahifatihi yawmal qiyamati, idan aka duba cikin takaddansa ranar tashin kiyama, ma waje da fiha min zunubin, ba a samu wani zunubi ba. Inna sa'ala al-maghfirati min Allah, amma yana neman gafara daga wajen Ubangiji, gufira ko gafara ko walam yudau fil mizan, za a gafarta masa amma ba za a dora a mizani ba. Wa man lam yastaghfir Allah, wanda bai nemi gafaran Allah ba, fi wada'a fil mizani, shi kuma za a sa shi a mizani. Ka gani, wanda bai nemi gafaran Allah ba, shi kuma za a dora shi akan mizani, shi kuma wancan za a saki kankarewa. Domin shi zunubi, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa innama huwa nuktatun, zaka ga digo-digo ne. Idan mutum ya yi istighfari, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a riwayan Saidina Abubakar Siddiq, yana cewa idan mutum ya yi zunubi ya ce astaghfirullah, ya sake yin zunubi ya sake cewa astaghfirullah, ya sake yin zunubi ya ce astaghfirullah, Walau ada fi yawmin 70 marratan, ko da su 70 ne a rana ɗaya. Shi istighfari ba tuba ba ne, ba na tuba ne, ba na tuba ba ake faɗa ba. Astaghfirullah bi ma'ana ina roƙon Allah ya yi mun sutura, shine istighfari. Amma wannan suturan shine kuma ake ce masa an tuba. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ka gani, gafara lil insani iza talaba min Allah as-sutura. In ya nemi Allah ya masa sutura, sai a ce to an gafarta maka, an gafarta maka. Bi ma'ana ai ba za a tambaye shi ba, ba za a tambaye shi ba. To in aka zo jikin riganka ko cikin jikinka, to za a samu nukudat, za ga kamar an wanke kaya amma akwai alaman an taɓa yin wani abu, an yi bari a gurin. Akwai ɗigo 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 haka. To wannan istighfarin shine yake shafe wannan zunubin, sai a gaba komai, amma kuma gashi nan rigan da alama amma an shafe. To wannan ana barinsa, shine ke zama a mizani. Wasaltu radiyallahu ta'ala an ma'ana qauli ta'ala walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum summa dhakaru Allah, kenan ko? Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum summa dhakaru Allah falam walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah
Fastaghfiru li dhunubihim.
Fastaghfiru li dhunubihim wa lam yusirru ala ma fa'alu ko wa hum ya'lamuna. Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, wannan allazina fa'alu fahishatan aina ma kanu wa aina ma zalamu anfusahum. To ajaba ma'ana anna Allaha madaha, yabo ne Ubangiji ya yabo allazina addat lahumul jannatu, duk mutumin da ya saba wa Allah ya tuba, to a'adda Allahu lahul janna. Man min jumlatihim alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfiru lizunubihim. To wallam yasirru ala ma fa'alu. To shine ma'anan hadisin sayyidina Rasulullahi na sayyidina Abubakar, man asarra man istaghfara walau ada fi kulli yawmin 70 marratan. To ba shine ake kira tuba ba. A'a, tuba at-ta'ibu min zambin kama la zamba lahu, tuba kenan. At-ta'ibu min zambin kama la zamba lahu. To at-taubatu daban. Shi yasa astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, akwai mai riwayan wa atubu ila Allah. Tuba daban, istighfari kuma daban daban. Shi yasa Shehu Jani da ya tashi astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, iya nan ya ɗauka, bai ɗauka wa atubu ila Allah ba a riwayansa. Saboda tuba yana zama ƙarya ne. Da ka ce ka tuba, to in ka tuba kuma hankali ya kai maka level ɗin da in aka ce ka tuba, to ba za ka la ta'udu ilaiha abadan, har abada ba za ka sake dawa kan abin da ka aikata ba. Shine ka tuba. To in ka faɗa wa Allah ka tuba, baka tuban ba, to akwai damuwa. To ka ce astaghfirullah ya fi maka lafiya lokacin da ka isa matsayin tuban ya ce ka tuba. Shine dalilin risalatu taubati na Shehu Ibrahim. Bismillahi inni tubtu, tubtu lima fa'altu aw ma qultu, tubtu Allahu ya rahmanu. Wanda ya shine sai aka ce wai Shehu Ibrahim ya tuba ya bar. Ai shine farkon risalan da yan izala suka dinga bubbugawa suna rabawa. Wa Shehu Ibrahim ya riga ya tuba tuntuni, ya bar ɗariƙa. To kuma akwai wani malami a Nijar wanda ya faɗi cewa ya tuba, ta to in tuba ga barin istighfari, ko in tuba ga barin salati wa annabi, ko in tuba ga barin la ilaha illallah. In shine zunubin, in tuba ga barin su. To wannan da aka yi, aka yi, aka ga za a gane, sai aka cire wancan kuma sai aka dawo da waɗansu.
Ideology ne kawai aka dinga ajiye shi a cikin Izala, aka dinga ajiyewa daban-daban daban-daban. In an ga za a gane wannan, wanda in mutanen ƙauye suka riƙi wannan ɓangaren, nan ɓangaren ana halakar da su. Izala ta yi aiki wajen halakar da mutane, ta yi aiki sosai, Allah ya kiyaye. Amma kowa haka zai ɗanɗani abin da ya zo da shi. Ƙulna azzikru hahuna alal maratibi, shine ambatan a nan zakarullaha, sun ambaci Allah, fastaghfiru li zunubihim, suka nemi gafara dan zunubi. Azzikru hahuna ala maratibi maqamul ammati, maqami na ammawa zikrul azabi, shine mutum zai tuna azaba ne, wa shiddatul iqabi, da tsananin kamu, fa ya ta'allamu batinahu min dhikrihi, to zuciyarsa za ta yi raɗaɗi saboda ambatansa. Fa yastaghfirullah, sai nemi gafaran Allah, min zunubi, daga zunubinsa. Wa maqamul hasati, maqamun hassawa, fawqa musu kuma suna sama da wannan. Zikirar tawbihi, shi kuma ba maganan azaba ba ne, a'a, kar su haɗa ido da annabi ya ji kunya, shine taubihi. Wal itabi, a ce kaman ka san akwai wani duka wanda in mutum ya kai a ce wai Alhaji Ahmadu Laushi, Allah ya ja kwanansa ya kara masa lafiya. Dan Road Safety ya kama shi lokacin bayyanar Road Safety, ya kama shi, ya kalle shi, ya kalle shi, sai ce tun na san dai ko tara na maka kafi ƙarfin kuɗin.
Shi rasa.
Eh, ya ce ko tara na maka na san kafi ƙarfin kuɗin za ka bayar, amma je ka kawai. Sai ya kama ɗaura bel ɗin a gaban Road Safety, ya ce wannan abu ya dame shi. Ya ce ga shi yaro ne ya kama shi, ce amma ya san in ya bar tara ya fi ƙarfin kuɗin zai biya, bai damu ba. To wannan shine taubihi ko itabi. Eh, ka yi abu, ai akwai wani da ka ce mar kaman ka kai wannan, to gara kamar duka, saboda level ɗinsa ne haka. Ya ce je ka kawai. Shine sai ya kama ɗaura beltin a gaban shi yaron. To haka abubuwan suke. To abin da ake magana da kowanne akwai kujerarsa yadda ake yi. Lal azabu, shi ba magana azaba ba ne, a taubih wal itabu. Fa innahum yafirruna min tawbihihi, suna gujewa kunyata, wa itabu da itabi, kama tafirrul ammat min azabihi, kamar yadda ammawa kuma suke tserewa, suke tsoron azaba, wa alimin iqabihi, da raɗaɗin iqabi. Wai za zakaru hadhihi hala, idan aka ambata musu wannan hali, istaghfiru min zunubihim, sai su nemi gafaran Ubangiji. Kaga akwai bambanci kenan. Wa zikrul hasatul khassa, su kuma hasatul khassa alhaya'u min ilmin lahi biha, kunyan Allah kawai, kunyan Allah. Su wannan itabi da taubihi, su wannan azaba da iqabi. Saboda haka maratib din ba iri ɗaya ba ne. Su kunyan Allah ne. Wal haya'u, shi kuma kunya na manza, an ce idan mutum baya wutiri, kaga to wasu ba magana farillan ake ba ma tukunna. Wutiri, idan mutum baya wutiri, in suka haɗa ido da manzon Allah sai ya zagwanye lokaci guda saboda kunya.
Ranar lahira.
Ranar lahira. To wanda shi muhallinsa ma farillan ana da dari giza, wa yake magana wannan? To kaga irin wannan, kaga shi yasa ya a cikin nawafil ba wanda ya kai wutiri ƙarfi ai.
Kaduha alwutur.
Amma wasu suna cewa farilla kamar Abu Hanifa.
Eh, abin da yasa ya zama farilla, ita kaɗai ce take cikin al'arshu, ita kaɗai ce. Shine ma'anan arrahmanu alal arshistawa.
Manzo Allah ne a zaune akan kujeran raka ɗaya ne. Shine ma'anan haka. Wallahu alam. Na'am. Wal haya'u min naqasil adabi ma Allah ta'ala, shi jin kunya idan ka kasawa Allah ladabi, fa yazkuru hadhihi halatu, sai a ambaci Allah a wannan halin, fa yastaghfiru min zambi, sai nemi gafara. Qala Ibrahim bin Adhama, Ibrahim dan Adhama radiyallahu anhu yana cewa li an ati Allah, a ce in bi Allah, wa da kullun nar, in shiga wuta, ahabbu ilai min an asihi. Kaji ba?
Manya kenan.
Li an ati Allah wa da kullun nara, in bi Allah in shiga wuta, ahabbu ilayya, shi ya fi mun, min an asi wa dukhul jannata, a ce na saba masa na shiga aljanna. Saboda ya za mu gamu magana kenan. Kaga wannan kuwa a haƙƙin ammawa, ai tuntun zai ce mahaukaci ne, mahaukaci ma zai ce mar ya ce wa zai haɗa, ba gare je ta kauce kaucen ba ma.
Wannan matsayinsa ne.
Ai su ammawa kamar mahaukata ne ma, ba san abin da ake nufi ba. Li'an adi Allah wa da kullun nar ahabbu ilai min an asi wa da kullun jannata istihya'an istahayu min Allah min su'il adabi. Ku ji kunya Allah cikin rashin ladabi mai kyau. Wa man waqa'a sayyi'ati minhum, wanda ya afka cikin munanan aiki daga cikin su, la'alimahum annahum ko tasu haqqa, an sun san cewa sun saba wa Allah. Allah ya kiyaye. Wa fi hadisi, a cikin hadisi ya ƙulu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana cewa istahyu min Allah haqqal haya, ku ji kunyan Allah matukan jin kunya. Kalu, sai suka ce inna nastahi walhamdulillah, ai mu muna jin kunya alhamdulillah. Kala ya ce laysa zalika kazalika, yanda kuke nufin ba shi ba ne. Sahabanni kenan, kaga a cikin su akwai ammawa, domin akwai maftuhai alaihi, akwai gairu maftuhun alaihi a cikin su su kansu. Walakin alhaya'a, abin da ake nufi kunya, an ta hafizar ra'asa, ka kiyaye kanka, wa mawa'a. Ka gane abin da ake nufi? Da Allah duk cikin kuwa ya gane me ake nufi?
Na gane. Sirrin annabawa ne a
Duk kanka gabaki ɗaya kujeran annabawa ne. Duk kanka gabaki ɗaya sirrin annabawa ne, kujera ne. Annabawa 124,000 adadin gashin kanka kenan. Kowanne kujeran annabi ne. Za ka iya zuwa ka yi zina?
Ga annabi kuma a kanka.
Ga annabawa kai, ba annabi ba. Shi ne an tafazar ra'asa wa mawa'a, da abin da kan ya taro. Za ka iya? To kuma yana yi.
Wanda ya sani.
Ba sanin ba, jin kunya. Shi yasa manzala sai suka ce inna nastahi walhamdulillah, ai mu muna jin kunya alhamdulillah. Ma'ana ya ce ala laysa zalika kazalika, yanda kake zan ba haka ba ne. Walakin al haya'a, jin kunya, an tafaza ra'asa ma ba wata hafazal badana wa ma hawa, kuma ka kiyaye ciki da abin da yake ciki. Wali tazkurul mauta wal bila, ka dinga tuna mutuwa da tsufa. Faman fa'ala zalika, wanda ya aikata wannan, faqadista haya min Allah haqqal haya, shi ya cika wa Allah kunya. Sai ka duba kaga wata habazal badana wa ma hawa.
Ai shi ma ba ƙaramin aiki ba ne.
A'a, to ina ne gaɓoɓi suke? Me suke ɗauke da shi? Shi ciki ba runduna ba ne? Teku ne ba ciki. Tumbi shi ne teku. Maliya. Wannan duk abubuwan da ake nama, ai ana faɗa maka abubuwa ne. Wata hafizal baɗana wa ma hawa. Teku, duk jijiyar da ke duk mai zan ce hanjin da ke jikinka, ai akwai gurin da ta zo ta haɗu da uwar hanjin wanda take ba da komai. Ai rafi ne duk gurin, duk rafuffuka ne suke zuwa suke haɗuwa da nan. Wal tazkurul mauta wal bila, sai ka dinga tuna mutuwa, ka gani, wal bila da tsufa.
Faman fa'ala zalika, wanda ya aikata haka, faqadista haya min Allah haqqul haya. To wannan ya ji kunyan Allah. Kaga magana uku ko manzo Allah ya taji. Magana uku ne. To haka komi yake, in dai ilimi ya tafi, to magana ba ta yawa. Magana ɗaya ne ko biyu ko uku kawai shikenan, za ga duk ya tare abubuwan da kake zato. Allah ya taimake mu. Za mu kai laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari. Gobe in Allah ya kai mu, Allah ya ba mu nasara, ya datar da mu, ya ƙara mana son manzo Allah, ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Innahu waliyyun qaribun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdar al-azim salatan tamla'u al-azala wal abada az-zamana ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.